One Arewa TV.
Tashar ku, zaɓin ku.
Kusan mutum 200 da kwale-kwale ya kife da su a jihar Kogin Neja sun yi ɓatan dabo – Hukumomi. Har yanzu masu aikin ceto sun gaza gano ko mutum guda a cikin kusa da mutum 200 waɗanda suka yi ɓatan dabo bayan wani kwale-kwale ya kife da su a jihar Kogi da ke Najeriya, kamar yadda wani jami'i a ƙasar ya shaida. Suleiman Makama, wanda shi ne mai magana da yawun Hukumar Kula da Hanyoyin Sufurin Ruwa na Cikin Gida ta Najeriya, ya shaida cewa ma'aikatan da aka aika hanyar ruwa ta Dembo Obuchi da ke kogin Neja, wanda a nan ne kwale-kwalen ya kife a ranar Juma'a, sun gaza gano ko mutum ɗaya a raye akasin haka. Har yanzu ba mu gano wani daga cikin fasinjoji daga cikin kogin ba. Ana ci gaba da gudanar da aikin ceto, kamar yadda Makama ya bayyana. Ya ce gwamnati za ta ci gaba da gudanar da ayyukan nan da kwanaki 3 masu zuwa. Kusan fasinjoji 200, galibi mata, 'yan kasuwa ne da manoma da kuma mazauna yankin da suka shiga kwale-kwalen daga jihar ta Kogi da sanyin safiyar Juma'a, suka ɓace a bayan da kwale-kwalen da suke ciki ya kife suna dab da isa wurin da za su sauka. Ana yawan samun matsalar kifewar kwale-kwale a Najeriya a duk shekara. Ko a kwanakin baya sai da masu zuwa taron Maulidi fiye da mutum 100 suka rasu a bayan kwale-kwalen da suke ciki ya kife da su a hanyar zuwansu jihar Neja. Ana yawan alaƙanta kifewar kwale-kwalen a Najeriya da yin lodi fiye da kima da rashin bin ƙa'idoji da kuma dace waɗanda suka shafi sufurin ruwa. Sauraron mu, Allah ya kyauta. Kar ku manta ku yi subscribing na YouTube channel namu na One Arewa TV domin samun labarai da al'amuran yau da kullum da zarar mun ɗaura. Sunana Muhammad Nabil Yanki. Mun gode.
Wawa. Ga ki nan ƙatuwar wawiya da ƙiƙiya kawai.
Ai kai ne ɗan iska wawa.
Kai kai kai, Zahra.
Bashi! Ki bashi ya maram.
Wai me ke faruwa ne?
Wai wannan mai macacciyar zuciyar ne zai bige ni.
An gaya masa jaka aka kawo masa da zai taɓa ki?
Gane min hanya dai, wai makaho ya so gulma.